Gari ya waye.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Gari ya Waye, da fatan an waye gari cikin koshin lafiya. Sunana Muhammad Abubakar Suleiman tare da Muke muku lale da marhaban a cikin shirin na wannan lokaci, inda za mu kawo muku shirye-shirye wanda suka jibanci motsa jiki da kiwon lafiya.
Naomi David.
Akwai shirin nan na ado da kwalliya, haka zalika akwai shirin dandalin taurari tare da TY Shaba.
Shaba.
Naomi, barka da warhaka.
Ka shigo lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya motsa jiki, zaka motsa kenan.
A motsa jiki ai kin san tun da safa ake yin shi.
Gaskiya.
Ban sani ba, ke ƙarshen mako kawai kika ce kike saboda neman kuɗi ai akwai kasuwanci.
A, ni ina ɗan taɓa, A'a, ai ni ina tashi daga gado kafin sauka. Sai na ɗan motsa, na ɗan yi wannan press up ake cewa ko press down.
Eh, akwai sit up da kin san kin san ku mata da ba kwa so ku yi abin nan.
Sit up, yauwa, sit up nake yi. Tambun ciki ba? Sai na ɗan yi sit up ɗin, na ɗan sha gumi.
Har ki je kina press up kuma ki zo kina kwanje. Kin ga sai a ringa tunanin.
Eh, kuma fa haka Eh, kamar mace kamar namiji. To gaskiya na wannan press up ɗin gaskiya kafin fita. To kaga yana ɗan rage, ba sai na in ya so hutun ƙarshen mako sai in je in haɗa gaba ɗaya. Eh, kaga kamar ranar Litinin haka idan ne guda 20, Talata 20, in na je ranar ƙarshen mako gaba ɗaya haɗa nake yin guda 100 da wani abu.
Sai ki guda 100 da wani abu. Anya Naomi, wannan abun na ga fa kamar idan ana yi da mutumin mu fita wannan ɓangaren, kin san yadda abun yake kasancewa, ana kirgawa da ƙyar ake abun nan.
A Yana yi, shi ma yana ƙoƙari ai Muhammad, shi ma yana ƙoƙari.
To ai bari mu leƙa ma mu ga me zai kasance a ɓangaren nasu.
Eh, bara mu leƙa mu gani. Gaskiya ne. Malam Aminu, barkanka da shigowa.
Aminu, barka da warhaka.
To barkanmu da sake saduwa a cikin shirin motsa jiki tare da ni Aminu Awal da kuma Coach Munzali Ali Sadi. Coach.
Aminu Lai.
Sannan ka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Coach, saura kaɗan ka makara.
Ko?
Eh mana.
Sanyi sanyi nan da ake dan tashi.
Eh, sanyi ya ɗan fara abin. Coach, ya za mu yi da ciki yau?
Sa. To, Aminu, abin da ya dace ni da ciki, kaga yau an zo gabar da al'umma suke ta fama. Ciki, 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 me zan yi ciki?
Duk da cewa dai al'umma su suke jawo kansu cikin ba sani ba.
Ciye ciye na gaira ba dalili, dole sai ka tsara.
To yanzu mu fara magana akan ciye-ciyen ko kuma mu fara magana akan ya za a yi aike shi?
E, farko ai shi tunda aikin cikin zamu yi, me ya dace a yi domin kar cikin ya ringa ɗagawa? Me ya dace mu ringa ci? Ya tsarin abinci?
To me ya dace a dinga ci, coach?
Aminu, kamar dai ciyar ɗan Afirka, musamman mu 'yan Afirka, za ka ga Cin abincin mu kashi uku ne: da safe, da rana, Da daddare.
Irin abincin da muke ci. Da rana, da daddare.
To ya dace a cin, kar ka wuce wannan ci uku, ciye-ciye da ake ta faman yi kaɗan dakata da shi, cin wannan abu guda uku. Ya danganta abin da kake so. Misali, yawancin mutane an fi son shayi da biredi. To da safe, ɗan shayin kaɗan, madarar kaɗan kaɗan ko Lipton, a ganyen shayin
Da safe. Amma idan mutum yana da jiki yana buƙatar madara?
Ai ka san wani ba za ka hana shi ba lokaci ɗaya ce ne ya daina abu lokaci ɗaya, abu ba zai yi ba, sai a hankali a hankali.
Lokaci ɗaya. Gaskiya ne.
In misali yana zuba madara cokali 2, ya dawo 1.5 ko 1, a hankali a hankali ya rage.
Gaskiya ne. Sai a dinga rage abu.
Yawwa,
Wata rana ma sai sha zallan baƙin shayi.
An fi ma so ka sha zallansa babu wani abu.
Baƙi ƙirin.
Baƙi ƙirinsa da kashi sai ganyen shayinsa, ka ɗan samu ɗan slice breading ɗin nan guda biyu guda uku ya isa.
Amma sai dai yawanci kuma za ga wanda suke fama da cutar ulcer, gyambon ciki.
To wannan kuma wani abu ne wannan wani abu ne daban, su ɓangaren su daban.
In suka sha baƙin shayi yana su. Gaskiya ne. To coach, mu ɗan yi abin da zai
Na. To abin da ya dace mu yi, yawwa, cikin muke so Aminu za mu motsa shi. Wannan muscle, akwai wani ɗan fata ko nama.
Wanda yake ɗan jaka-jaka haka.
Yawwa, to shi idan aka motsa fatar ta yi kwari ko naman ya kwari, akwai masu motsa jiki da yawanci mutane suke so wani abu ya fito six pack.
Six packs ɗin nan, biyu, uku,
Za ga ɗaya, biyu, uku, wani ɗan kulatai. To wannan abin da za mu yi na zama mu matse cikin mu yi abubuwa yana sa wannan abin ya fito. Kuma zancen in ya fito, zancen cikin ka kaga yana budewa babu abincin ka ma kai da kanka za ka rage shi.
Za ka haƙura.
Ba tare da an ce ma ka rage ba. In dai ya fito To Aminu, a zaune ya dace ne.
To mu ɗan yi magani, coach. To mi.
To shi kenan, mu zauna.
Sai ka fara zama ina ga yadda ka zauna.
To gashi Aminu, na zauna.
To ni ma in zauna?
Eh, kai ma sai ka zauna.
Bismillah.
To ko mu kwanta haka Aminu. Kaga haka ka kwanta?
Kamar haka?
Yawwa, in ba haka ba mu kwanta sosai, ka kwantar da hannayenka.
Haka?
Eh, to abinda za mu fara yi Aminu, abu 10 za mu yi. Shi mai sauraron mu Mai kallon mu zai iya yin fiye da 10, amma mu tun da ba lokaci mu yi guda 10. Yanzu misali ka ajiye hannayenka, sai mu ɗaga ƙafafuwan mu haka, ɗaga su. Zan ƙirga 5, za ka ga yadda za mu yi. 1, 2, 3, 4, 5. Sai mu dawo da su a hankali, sai sun kusa taɓa ƙasa sai mu tsaya. Sai kusa taɓa ƙasa, to za mu ƙirga 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mu tsuke su, tsuke hannun ƙafa, ɗaga su. 1, 2, 3, 4, 5. Biyu ƙasa a hankali, sai sun kusa taɓo ƙasa. 1, 2, 3, 4, 5. Mu tsuke, mu ƙara ɗagawa, mu yi ƙasa a hankali. Na huɗu kenan. Yi ƙasa da ƙafar.
Au, kana ganin na?
Eh, za ka ji cikin wajen cibiyarka yana rawa, yana ɗamewa. Daure. 1, 2, 3, 4, 5. Mu tsuke ƙafar, daure.
Na tsuke ko.
A'a, ajiye ta kai, ɗaga ta. 1, 2, 3, 4, 5. Mu tafi ƙasa a hankali, sai ya kusa taɓo ƙasa. 1, 2, 3, 4, 5. Mu tsuke, mun yi 5. Ɗaga ta, Aminu.
Na ɗaga.
1, 2, 3, 4, 5. Mu yi ƙasa a hankali. 1, 2, 3, 4, 5. Tsuke ta, za ka ji cikin yana motsi, yana ƙara. Mu je, ɗaga.
Na je, mu je.
1, 2, 3, 4, 5. Mu yi ƙasa.
Yawa, mun je.
1, 2, 3, 4, 5. Mun yi 6. Mun tsuke, mun ɗaga. 1, 2, 3, 4, 5. Na yi ƙasa.
A mun yi dai.
1, 2, 3, 4, 5. Na tsuke.
Mun tsuke.
Na ɗaga.
Mun ɗaga.
Mun yi ƙasa. 1, 2, 3, 4, 5. Na tsuke.
Coach, Idan da ni muke yi sai ka dinga irga a hankali, amma kai kaɗai sai ka irga 1, 2, 3.
Mun ɗaga. To Aminu, masu kallon mu, kun ga yadda muke yi. In ka ɗaga ƙafa za ka ƙirga 5, in ka daɗe ita za ka daɗe ita a hankali, sai ta kusa taɓo ƙasa.
Sai ka cije.
Sai ka cije, sai ka tsaya haka, za ka ƙirga 5. Za ka ji cikin nan wajen cibiyar kana matse cikin. To nan matsewar da kake, ƙwarin fatar wajen kake ƙarawa, cikin yana ɗamewa.
Ai na ji cikin ne kan daga san ana rirriƙe.
To abin da ake so a yi sama da guda 10, tunda mu ba mu da lokaci, mu yi guda 5, guda 10, za ka ga abin da za a yi. Ka ji yadda wannan yake ya.
Amma gaskiya zan ba masu kallon mu shawara, in za su yi wannan abin ya zama cikin ba komai. Dan yadda na ɗamo cikin nan da a ce akwai wani ɗan ɗumame.
Ai Aminu, ka san motsa jiki an fi yin shi yawanci da safe da yamma.
Kafin a karya.
Kaga ba za ka ɗau abinci ka cika cikin ka ta.
Wataƙila kawai ruwa mutum zai ɗan kurɓa.
Yawwa, ɗan ruwa haka rabin kofi, kofi ɗaya. In ba haka ba, ɗan ruwan shayi da ɗan zafin sa ɗan kaɗan, ka ɗan zuba ka to sai ka motsa jikinsa. Wannan yana taimaka matuƙa da gaske a
Gaskiya ne. To coach, kamar yadda ka cije ka kasa ci gaba da yi da yawa ka tsaya, ni ma za mu cije, za mu yi sallama da masu kallon mu don mu ba su na wani dama su ci gaba.
Na'am. To. Ba cijewa na yi ba, wayo kai min ashe ba yi kake To shi kenan, mu ƙara.
Ok, to mu ƙara to mu ƙara su ɗin dai ba cije kai mu ƙara su ɗaya.
Mu kwanta.
Eh, mu ƙara su. Mu kwanta.
To daga ƙafa. 1, 2, 3, 4, 5. Mi ƙasa da ita sai ta kusa taɓo ƙasa, mu ƙirga 10. 1, 2, tunda na ƙarshe ne, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
To masu kallon mu, za mu je gun wancan bayan Allah nan su ci gaba da kama sauran shirye-shiryen da yake kan teburinsu, da haka sai an jima.
Masha Allah, Aminu, an gaishe ku da ƙoƙari kai da coach.
Aminu, godiya muke ƙwarai da gaske. Ni ma zan gwada. idan na je gida.
Kin ƙara samun wani.
Na ƙara samun wani lesson ɗin kuma in na je gida zan gwada da wannan.
Shikenan, sai a yi ta ɗorawa.
Sai ta ɗora. Kuma ka san shi wannan motsa jikin gaskiya, kamar kusan kullum ina gaya masu kallon mu, shi wannan motsa jiki idan kana yakan hana wani rashin lafiya ma ya zo maka. Kuma ka ganka kullum, ka ga Aminu ba kullum a 18 ɗin shi yake ya ke tsufa.
Kwarai da gaske. Kullum 18, eh, sai wayo.
Sai wayo. To masu kallon mu, shirin motsa jiki kenan, da fatan za ni ga dan motsawa fa amma a hankali. Bara mu je dan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je ga shirin da na ado da kwalliya domin kasancewa tare da Hawa Awal Sa'ad a cikin wannan shiri.
Naomi.
Ado da kwalliya. Kullum fa mu ka san bayan ka motsa jiki yana da kyau kuma ka dan taba ka dan yi kwalliya. Kada ka je ka motsa, saboda ka san za a yi gumi idan aka motsa jikin nan. Kana zo kuma a ɗauka kaya kawai a rabta ya kawai a fita.
A zo a ringa bashi ke. To ai kuma ana motsawa ba a gyara jikin kuma an yi ba a yi ba kenan.
Ba a yi ba a yi.
Saboda ai akwai hanyoyi daban-daban na kamuwa da cuta, daga cikin su ma akwai barin shi kan shi gumi a jiki ya daɗe ba tare da abin nan ba, saboda kofofin kamar gashi da sauransu sukan toshe, za ka ga akwai warin jiki da wasu abubuwa.
Jikinka ba. Za su dinga shiga,
Shi yasa ya kamata ce bayan an motsa din a hanzarta wanke jikin.
A ɗan watsa ruwa dai, a ɗan yi wanka dai. Gaskiya ne, ya kamata. Hauwa Awal Sadi, idan ke shirya, gare ki.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake shigowa wani sabon shirin na Ado da Kwalliya. Suna na Hauwa Awal Sa'ad. Yau shirin namu zai tattauna da Zainab Hussein Ahmad, wadda aka fi sani da Ziglam. Yau za mu tattauna akan wankin kafa da hannu, wato pedicure da manicure. Sai ku biyo mu cikin shirin ku ga yadda shirin zai kasance. Hajiya Zainab, salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
To da farko dai Hajiya Zainab, shi wannan wankin kafa da hannu, da me da me ake amfani da su wurin yi?
To shi dai gaskiya abin da muke amfani a pedicure, kin ga misali yanzu akwai acid da ake using da shi. Domin gaskiya acid din ba kowa ake sa ba saboda yana da ƙarfi. In kafan mutum ba shi da tauri haka, yana kuma majority ma yana ɗan lalata kafa gaskiya in mutum ba ko da yaushe yake ba. So in ba za mu sa ba, muna sa Dettol. So muna sa salt ne haka da ake sakawa, shi ma na pedicure ɗin ne.
Gishiri kenan?
Gishiri ne, eh, shi ma. Sannan kuma muna sa shampoo. So sai mu zo mu kawo mashin ɗin da ake amfani da shi na pedicure ɗin. So za mu sa kafan mutum a ciki. Muka sa kafan mutum a ciki da ruwa da shampoo ɗin da shi salt ɗin da Dettol ɗin. Sai mu sa kafan mutum a ciki. To shi muke amfani da shi gaskiya mu namu gurin yin pedicure ɗin.
Alright. To shi shampoo ɗin da kika ce, kowane irin shampoo kuke amfani da shi ko kuma akwai shampoo da kuka ware daban?
To a gaskiya dai shampoo ɗin da muke amfani da shi gaskiya ba kowanne bane. Muna siyan shi ne, shi dama na pedicure ne, amma za ka iya using any shampoo ɗin da kake so.
Ok, dama shi a kasuwa shi a kasuwa dama an ware wannan shampoo ɗin na pedicure ne.
Amma ba using na gari, eh, ba Eh, za ka iya za ka siya saboda kisa akwai shampoo ɗin zaki ga wani ba shi da kyau. Wani zaki ji kuma ƙanshin shi yana da daɗi, so zaki iya using ɗin shi ki pedicure ɗin da shi. Wani ma ki ga ma ba zai in ki akwai wani zaki ga ba ma shi da kyau gaskiya shampoo ɗin. Zai iya lalata maka kafa. To idan acid ɗin nan ba mu ci gaskiya ban cika using da shi ba. In kin ga na using, to zaki ga akwai wasu zaki ga in sun zo kafar su yana da tauri sosai, ki ga ma dan ya ɗan tsatsage.
Kamar fasau haka ko irin kaushin yana da yawa.
Daɗe yawa, za a ɗan wahala. Sai in ɗan saka kaɗan a ciki. To in na saka sai in kunna, zaki ga yana bubbling, yana abu. Zan bar shi for 30 minutes, minti 30 kenan. Muka bar shi minti 30 sai mu kashe. In muka kashe sai mu zo mu ce ka kawo kafar ka guda ɗaya, in na dama ne ko na hagu. So dama already in za a yi, ka shimfiɗa towel da abubuwan ka, ka kawo su kusa. So za mu zo sai ka fito da kafanka, za a saka a wannan ɗin brush ɗin iron wanda ake iron na ki ga yana cire Yawwa, abun goge kaushi za
Wanda ake goge kafar da shi. Tunda kafa ta riga ai ta jiku, ta yi laushi.
Za ki ga ma ta yi laushi. Sometimes kina haka za ki ga datti yana ta fitowa. So shi za ki saka ki yi duk kafafuwan mutum in how many minutes ne da kuma bubbling ne ko heat da waye. So duk za mu kunna ya ƙara yi. To kafa ta jiku sai mu ɗauko wannan abin, kin gan shi, sai mu ƙara goga kafan mutum. Already dama tun farko, ruwan farko mun goga wa mutum da wannan nan gurin, kin ga duk kaushin nan ya cire shi. So ruwa na bin ne za mu yi da wannan nan gurin mai kaurin. Za ki ga kafan mutum ma tun kafin ki da wannan da za ki ga ta yi laushi. To sai kin yi gaba ɗaya kafafuwan guda biyu, kin yi left and right. In kika yi gaba ɗaya kafafuwan guda biyu kika gama su, sai ki ce sai ki ɗauko kafan mutum, sai ki sa towel, sai ki goge. To akwai scrub da muke amfani da shi. Foot scrub kenan. Sai mu ɗauka.
Shi ma daban.
Eh, shi ma daban yake zuwa, foot scrub muke ce mishi. Sai mu ɗauko a scrubbing ɗin kafan mutum sosai. Muka yi shi sosai, muka scrubbing, aka aka Murje shi, sai ki ga kafan mutum ya yi laushi.
Aka murje shi dai.
Sai mu mayar cikin ruwa, sai mu yi both guda biyu. In muka gama, so sai mu yi abin nan, sai mu ɗauki ruwan kafan nan, sai mu ɗaure da wannan ruwan shampoo ɗin, sai mu zubar, sai mu ƙara zuba ruwa na uku, amma ba mu sa shampoo ba again, na ɗaure kafa ne. Idan muka ɗaure kafa, za mu ɗauko abin gyaran farace, mu zo mu gyara nails ɗin mutum sosai, mu kankare, mu yayyanke duk wani dauɗa a ciccire. To in muka gama sai a goge kafan mutum. To akwai lotion da ake shafawa. Shi lotion ɗin ake ga shi na kashe wasu germs da wani abu na jikin mutum.
Irin 'yan cututtuka haka sannan.
Za ki gani yana zuwa da vitamin A, E. It depends da yanayin kamfanin. To shi za mu ɗauka sai mu shafa shi ma a kafan mutum gaba ɗaya.
Sai mu shafa shi, muka shafa shi, shi kenan.
Shi kamar wannan lotion din shine ma step na ƙarshe kenan.
Shine na ƙarshe gaskiya da ake shafawa.
To yanzu Hajiya, kin san shi wani fasan yana da yawa. Duk wannan matakan da kika bi na wankewa, za ki ga fasan still akwai.
Gaskiya.
Ba ku amfani da reza?
No, gaskiya ba mu amfani da reza, don gaskiya ba abin da yake saurin lalata wa mutum kafa irin reza. Saboda in ka saka rezan nan ka kankaro, zai mugu, zaki ga kafan mutum ma before ma a ce miki 2 to 3 days ki ga ya ƙara yin kaushi gaskiya. Reza yana ɓata kafa. Mu mun fi using power da kuma wannan abin, duk wani abu. Ai me amfanin Dettol ɗin da kuwa acid ɗin shine zai sa duk wannan taushin da kafai da Sorry, shine zai dan ɓanɓaro su, su dan ɗago su jiku sosai.
Taurin da kafan yayi.
So muna using wannan abin, zaki ga gaba ɗaya ka neme shi ka rasa. Gaskiya reza ma muna mugun ɓata kafa sosai.
Okay. To yanzu su Hajiya Zainab, shi wannan wankin kafa sau nawa mutum ya kamata ya dinga yi? A sati ne, wata ne, ko kuma a shekara ne?
Gaskiya dai wankin kafa nan, abinda mutanen majority ba su gane ba, ki ga wata wasu ta zo once in a while ta yi. Shi wankin kafa kamar retouching ne. In kika fara shi sai kin ci gaba dai, saboda kika ce so ɗaya zaki, sai kin daɗe zaki ci gaba dai, so kafan ki sai yafi na baya lalacewa.
To Hajiya Zainab, daga ƙarshe wace irin shawara zaki ba wa mata don har da mazan ma gabaki ɗaya akan yadda za su dinga kula da kafafuwansu?
To gaskiya shawarar da zan iya ba wa 'yan uwana mata shine su dinga tsafta. Ya kamata a ce su dinga kula da kansu. Kuma shawarar da zan ba wa maza shine maza kuma ya kamata ku dinga tsafta. Ki ga namiji ya haɗu, ki ga yayi wani, amma in matar shi ta ga kafa shi sai ranta ya ɓaci. Ba su damu da wankin kafa ba, kin gane? An fi so kawai da an yi wanka an sa kaya an fice. Kuma shi tsafta bot ne. Macen ka ta yi tsafta, kai tsafta, sai ku ji kun ji daɗin zama da juna. Ba wai ka ce wai mace kaɗai ce za ta yi gayu ba, kai ma ya kamata a ce ka yi gayu nan, kin gane? So da kuma maza da zaki gani ba za su ba matan su su je su yi ba. Za ki ga mata majority suna so su je su yi wankin kafa, gyaran gashi, makeup especially, ki ga wai mazan su ki su ba su. Kuma in aka yi kai aka yi wa kai zaka ji daɗin shi. Wasu mazan fa za ki gani fa in kafar su ta yi kaushi, wasu har zanin gado za ki ga suna yagawa, wasu ɗebo miki yayi su kawo miki cikin gida, ke gane irin abun nan? To maza tunda kuma ana irin wannan wankin kafa a naku guraren kamar salon haka, za ku iya zuwa ka bayar kai naka salon ka wanke kafar ka, kai gyaran kanka, matarka da ka shigo gida su san cewa a lallai fa an yi canji.
Eh.
So gaskiya maza shawarar da zan baku, dan Allah dan Annabi ku dinga taimakawa mata, kuna ba su suna yin gyaran kafa da abin da ya danganci gyaran gashi, don ku ake ba don wasu ba.
Gaskiya ne.
Su ma matan su ma gaskiya kamata su ma su dage da tsafta.
Gaskiya.
Akwai wata macen da zaki gani in miji bai baki ba, in kina da hali ki je ki, ba komai, ai kanka kake wa, ba wani abu ba ne ba, ki je ki, in kika yi ke kanki zaki ji daɗin kanki.
Gaskiya.
In ya ga kin yi ma next in ya ga biki ba dole ya baki ki je ki. Zaki ga mata ba sa so su yi saboda wata tana ganin ta fito da kuɗi ta yi kamar asara ne, ba asara ba ne.
Alright to.
Shi tsafta ma da kanka ma zaka so shi saboda yana da daɗi.
Gaskiya ne. To Hajiya Zainab, mun gode ƙwarai.
Ni ma na gode sosai.
Masu kallon mu, kun je da hirar tamu ta kasance tare da Zainab Hussein wadda aka fi sani da Ziglam. Kun kuma ji irin shawarar da ta ba mu akan gyaran kafa, mata da maza gabaki ɗaya ƙalubale gare mu. Sai ku biyo mu wani satin in Allah ya kai mu, ni Hauwa Awal Sa'ad nake cewa ku huta lafiya.
To Hauwa Awal Sa'ad, an gaishe ki a cikin wannan shiri na ado da kwalliya. Wannan karan gyaran kafa ne da hannu.
Hannu.
Amma na zamani ko?
Pedicure, eh mana, da manicure ko?
A saɓule kafafuwa.
Hannu.
Taɓe.
Gaskiya akwai lokacin ka san mafi akasari an fi wa amare. Idan aka tashi bikin su za a wanke kafa na wanke hannu. Wasu suna mamaki suna cewa ne kuma wanke kafa bayan na je na yi wanka sai na wanke wani kafa kuma daban da hannu kuma daban.
Eh.
To gaskiya yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske, musamman ma idan aka zo lokacin a damuna haka, ana son wannan kafan nan ba a son ya dinga kaushi, kar a je amarya ta je an kai ta kuma a zo a ga tana tana
A dinga ɗan samun zarto kenan. Wato kin san wani abu ne wa ita kafa tana buƙatar kowane lokaci ta zama ana rufe ta.
Gaskiya ana kula da ita ba.
A mutane ya kamata mu ƙara gane muhimmancin kamar sa ita, kamar takalmi wanda ya rufe kafa. Yana da kyau ya zama kafa tana zama a lulluɓe.
Gaskiya ne.
Safa ma wani lokaci tana da fa'ida duk da dai zaɓi ne.
Tana da fa'ida sosai gaskiya ne. Kuma ka san Muhammad, wasu za su dinga tunani ai kawai mata ne kawai ake musu wannan gyaran kafa da na hannu, har fa da maza. Na kuma yafi worst.
Eh, a haba, ban gane ba, ya danganta.
A to a naku ne yafi ma ku dinga wankewa kowane sati ma.
Kaji mu fa muna yawan sa sau ciki, yanzu ni sai in sa sau ciki sau nawa, ke baki sa sau ciki ba.
A eh kuma fa da wannan, amma haka dai still ya kamata gaskiya ce kuma maza ku dinga wanke naku saboda eh
Duk da maza mata sukan yi wa maza gori mafi akasari idan fa ba a gyara kafar ba, sukan yi korafin cewa zanin gado ne aka ce na.
kar a je kuma eh a je ya yage ba.
To masu kallon mu, shirin Ado da Kwalliya kenan, da fatan mata har ma da maza su dinga zuwa su da wanke hannunsu da kafarsu na, amma fa da zamani, ba kawai a sa dutsen, wannan dutsen wanke kaushi ake cewa ko me?
Dutsen goge kaushi?
Eh, ni baya jin ciwo, baya jin
To ai dai ina ganin kamar ana dan caccanza, amma dai gara a ce ma ana amfani da shi da a ce kwata-kwata ba a yi, da a dan gyara din ma yana da kyau.
Ana canzawa Eh, ba amfani da shi. Eh, gaskiya ne. To masu kallon mu, da wannan shirin na Ado da Kwalliya za mu je dan hutun takaitaccen lokaci, jim kaɗan muna dawowa.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, barkanmu da shigowa wannan zango, inda a daidai wannan lokaci muna tare da Dr. Usman Tijjani Aliyu, babban sakatare na wata ma'aikata mai kula da asibitoci masu zaman kansu, haka zalika masu ba da magunguna na gargajiya da ma masu tallace-tallacen magunguna, har ma da masu kula da gashi kama da masu aski da dai sauransu da dama, wanda za mu ji daga bakin babban sakatare insha Allahu idan kun biyo mu a cikin tattaunawar da za mu yi da shi a daidai wannan gaba. Dakta, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Dakta, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Na'am. A to dakta, a gurguje, a dunkule, shi me wannan ƙungiyar ta ku ta kunsa, ko kuma ce wannan agency din me ta kunsa?
Oh, to na'am. Ita agency ɗin nan sunanta Private Health Institutions Management Agency. Watan agency ce a ƙasar hukumar lafiya ta Kano State, wacce aka ƙirƙiro ta a 2018 a June. The Executive Governor of Kano State ya yi establishing ɗinta, kuma ita an ba ta hurumin kula da asibitoci da clinics da masu magungunan Hausa, watan traditional da alternative medicine, Da private maternity homes da private diagnostic centers da laboratories da kuma private physiotherapy units da maternity homes.
Na gargajiya kenan.
To an ba su hurumin kula da wa'annan specialities din. Yawwa, saboda an daɗe za ka ga gwamnati bata sa ido a private health facilities ba. To yanzu saboda yawa da aka ga ana yi a Kano da kuma matsaloli da ake samu a ta kawo complaint, kamar a ce an je wannan asibiti ba a samu biyan buƙata ba, da kuma matsalolin miyagun ƙwayoyi ma da ake siyarwa everywhere, ya zama gwamnatin Kano in its wisdom ta ce to bari ta fito da wannan agency in don ya zama a sa musu ido, a tabbatar da practices ɗin da ake yi da abubuwan da ake siyarwa ana yin sa Akan ka'ida, yadda ba zai cuci al'ummar mu ta Kano ba.
akan ka'ida. To a matsayinka na babban sakatare na wannan agency, ya kake gudanar da ayyukanka?
To babban dai abin da ya fi zama muhimmanci registration ne. Duk wayannan ƙungiyoyin ya zama suna da rijista. Sannan kuma duk wanda zai buɗe wani sabo sai ya zama ya rubuto mana a matsayin application cewa kamar za ka buɗe private hospital ko za ka buɗe wani shop na sai da magunguna na Hausa, traditional ko Islamic medicine, sai mu zo mu inspecting mu gani. To idan mun gani, mu ya zama duk criteria da aka kawo ka cika, kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza, sai mu baka approval, sai ka buɗe, sai kuma ka yi rijista da mu. Yawwa, ka biya. Sannan kuma an ba mu hurumin koyaushe za mu iya zuwa mu duba mu tabbatar services ɗin da kake bawa al'umma.
Za ku dinga bibiya kenan.
Za a dinga bibiya, saboda kai ma ka san abubuwa da yawa ana yi da ba daidai ba, kuma Kano ya san gari ne da mutane suna da yawa. Kullum zaka ga ana buɗe asibitoci, ana buɗe clinics, ana buɗe pharmacy shops. Yawwa, to ya kamata a dinga regulating, a tabbatar abin da ake yi a wayannan guraren yana da yawa. Wani zaka ga wataƙila irin patent medical store ne, akwai magungunan da a ka'idar su na yan pharmacy bai kamata amma dinga sai da shi a nan gurin ba, sai ko a asibiti ko a babban pharmacy, sai ka zo ka tara ana sayarwa. Ko kuma yanzu zaka je asibiti zaka ga an ce ana surgery kaza, ana surgery kaza, wanda kuwa wataƙila ba su da likitan da ya kamata ya dinga irin wannan aikin, amma ana yi ba a sani ba.
To dakta, bara mu duba, shin na san bai daɗe da ka karɓi shi wannan mukamin naka ba kuma wannan matsayin naka ba, shi a yaya ka tarar da shi wannan ma'aikata, kuma a ina kuke a daidai wannan lokacin?
Yauwa, da ita ma'aikatar da akwai wacce ake kira FIRU, Private Health Institution Regulatory Unit. To da Ɗan ƙaramin unit ne a cikin Ministry of Health. Tana under Director Medical Services. To yanzu gwamnatin Kano in its wisdom shine ta ciro ta from a unit, sai ta maida ita agency, ta yi mata executive secretary, ta yi mata kuma board chairman, sannan kuma da directors da yawa da za su dinga aiki. So akwai kan misali director medical services, shi zai dinga kawo mana rahoto akan asibitoci, akan clinics, akan maternity homes, physiotherapy units, a huruminsa ne. Akwai director pharmaceuticals, shi kuma zai dinga kawo mana rahoto akan duk abin da ya shafi na magunguna, pharmacy outlets, patent medical stores da masu ma manufacturing magani, kamfanin magunguna da muke da su a Kano. Sannan kuma akwai director na alternative da traditional medicine, wanda shi kuma na gargajiya.
Wato na gargajiya kenan.
In ka kula, akwai da yawa magungunan gargajiya, za ka ji su a rediyo, a wanda ana ta tallan su.
Ana ta
To shi kuma wannan daraktan shi zai dinga kawo min rahoto a kansu. Sannan kuma akwai director admin and general services, shi kuma kamar harkar rubuce-rubuce, accounting da auditing da abubuwan mu a store, administration dai na ma'aikatar, shi kuma a hannunsa take. To duk waɗannan directors ɗin su kuma za su dinga reporting to me. So yanzu misali kaga wani sa'in wani ne zai je asibiti a yi masa abu, maybe bai ji daɗi ba, kamar sai kaga an kawo mana rahoto cewa wannan asibitin yan unguwar sun ga alamar ana ta yin wa mutum aiki ana mutuwa.
Ana mutuwa.
Misali mutum ɗaya, biyu, uku sun mutu. To kaga huruminmu ne sai in gaya wa shi director medical services ina a je a duba asibitin nan, me yake faruwa, me yasa ake ta kawo rahoto cewa ana yawan mutuwa
Akan wannan shi asibitin. To a iya lokacinka a office, wani buri kake da shi da kake ƙoƙarin cimma a matsayinka na shugaba mai riƙe da wannan agency?
Yawwa, kaga in ka ce buri, watan vision ke. Yawwa, to kaga ko ina a duniya zaka ji an ce health for all ko access to health for all by so so year. So yanzu burinmu shine muna so ya zama private sector, private health sector ta Kano, wayannan abubuwan da na lissafa maka suna functioning sosai, kuma suna iya augmenting abin da gwamnati take bayarwa. Saboda in ka kula yanzu duk ci gaba a duniya gwamnati sai ta involving private sectors. To amma idan aka yi neglecting private sectors din, ya zama ba a lura da su ko ba su da ƙarfi ko suna abin da suka ga dama, to kamar ana tufka ana warwarewa ne. So yanzu target ɗin gwamnati jihar Kano shine da tabbatar cewa wannan private facilities din suna aikin su yadda ya kamata, kuma suna delivering services to mutanen Kano yadda ya kamata, inda za a je a ji daɗi. Kuma kaga da haka duk vices ɗin da muke fama da shi a Kano, a ce mata na yawan mutuwa gurin haihuwa, a ce yara under 5 suna yawan mutuwa, a ce ana yawan samun problem na substance abuse, mu ga duk waɗannan abubuwan suna ta raguwa, suna ta raguwa. To kaga wannan abun shine zai nuna cewa society unku health wise society ne mai lafiya, society ne da yake da inganci sosai. To wannan shine vision mu, shine dream mu.
To dokta, a ce ka cimma wannan burin kuwa ko kuma ana kan ci ne?
To aikin ga abun wata 6 kenan da farawa.
Da fara.
It's a very Herculean task, aiki ne babba a gaban mu. Yawwa, to amma dai mun fara, kuma in Allah ya da mu kama mun bawa kanmu lokaci, za mu dinga assessing kanmu zuwa zuwa lokaci, mu ga me da me muka yi achieving. Yanzu aka fara, yawwa, amma dai dream mu cewa in the next 4-5 years, Allah ya da Kano, private sector in Kano za a dinga labarinta a jihar Najeriya.
To ka ambaci batu na rajista da akan yi a ƙarƙashin ƙungiyoyin Ba za a rasa masu sai da magunguna da asibitoci wanda suke saba wayannan ka'idojin ba.
Haka.
Wani ƙoƙari kuke na ganin kun zakulo su irin wanda suka buɗe asibitocin su?
Yawwa, kaga misali yanzu shi wannan aikin namu sai ka involving mutane at community level. Yanzu kaga mutumin da yake a community yana zaune yana harkokinsa, yan unguwanni, ba zai san cewa asibiti yana da rijista ko babu ba.
Wato 'yan unguwanni kenan.
Yawwa, so yanda muke wannan, muna tura ma'aikatanmu tun da the whole 44 local governments, muna tura su suna mana random supervision. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan misali yanzu daga al'umma, daga community in yadda na gaya ma muna da ma'aikata, muna sa su dinga kawo mana information.
Idan ana abu ba daidai ba.
Kawo muku bayanai. Dakta, lokaci yana ɗaga mana hannu. Yanzu za mu ɗan je hutu, idan muka dawo na ga wannan batu yana da muhimmanci, za mu ɗora a kansa insha Allah.
Dakta, muna dawowa. To masu kallon mu, muna tsaka da tattaunawa tare da Dr. Usman Tijjani Aliyu, wanda babban sakatare ne a wannan ma'aikatan. Bara dai mu je dan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin tafiyar mu hutu, muna tsaka da tattauna da Dr. Usman Tijjani Aliyu, babban sakataren hukuma ko kuma ma'aikata mai kula da asibitoci masu zaman kansu, haka ma masu ba da magunguna na gargajiya da makamantan wa'annan. Muna tsaka da tattaunawa, yanzu za mu dora daga inda muka tsaya in Allah ya yarda. Dakta, mun sake dawowa.
Dakta, mun sake dawowa. A to dakta, idan muka duba shi wannan ma'aikatan naku, ba za a rasa ƙalubale da kuke fuskanta ba.
Sosai. A watan ƙalubale in duk gurin da ka je ka rufe saboda sun yi laifi, sai su zo su dame ka, su ce ai ka rufe musu ko gurin aiki, suna samun matsala, suna musu going through the back door. To amma kullum muna ƙoƙari mu nuna musu cewa an rufe ka ne ba don ba a son ka ba, an rufe ka ne saboda kana yin abin da bai kamata ba. Yanzu bari in baku misali, kamar last 2 weeks muka je inspection one of the local governments a Kano, sai muka ga wani guri ana yin scanning a one of the local governments. Da muka duba sai muka ga scanning din wanda yake yi ba qualified mutum ne da ya kamata ya dinga ultrasound scan ba, dan school of hygiene ne. Muna gani kuwa sai muka rufe su, muka sa musu sticker mu, muka ce sai sun kawo rahoto. Sannan kuma muka duba ma ba su da registration. Muka ce to kun ga laifin da muka kama ku da shi, ba kuma da registration, sannan wanda yake scanning din bai da qualification, so scanning result din da kuke bawa mutane na ƙarya ne, kuma wanda zai iya jawowa mutum ya halaka.
Fake ne.
Sai mu rufe su.
Ko ya batar da tunanin likita, kila ya ga
Ya batar da tunanin likita. So muka rufe su. To irin wannan idan ka rufe su, su kuma duk hanyar da za su bi su ga sun dawo sai su ta bi. Wani sa ma su ƙoƙari su ce za su yi bribing ɗinka don su buɗe. To amma muna cijewa kuma mu ce musu abin da ya kamata ku je, duk abin da ya kamata ku yi don ku yi providing good services to mutanen Kano, ku yi tukunna. Ka yi registration, ya zama kana da register, sannan kuma ka nemo qualified personnel da ya kamata ya dinga yin wannan scanning ɗin. Idan kun samu, sai ku gaya mana, sai mu zo mu duba. In kuna da su, kun yi fulfilling criteria, sai mu ba ku approval ku ci gaba da aiki.
Dakta, bari mu kalli asibitoci wanda kai tsaye su suka fi shafar al'umma. Wasu ka'idoji kuke bibiya ku tabbatar an cika su kafin ku ba da rajista ta asibiti mai zaman kansa?
Yau na farko kaga sai ka yi registration, sannan sai kuma ka mun zo mun ga gurin da kake cewa shine asibiti. In mun baka form mu ka cike, zaka ce kamar zaka dinga yin kamar cesarean section, yawwa, zaka dinga duba yara, zaka dinga yin kamar general surgery, zaka dinga yin physiotherapy, watan gashi. To in ka ce zaka dinga yin wa'annan, sai mu zo sai mu ɗau infrastructure, sai mu duba. To ka ce zaka yi a CS, to kaga sai kana da labor room kenan da za a zo mace tana naƙuda, Watakila naƙuda ta zo an kasa, sai an yi aiki.
Ɗakin jiya kenan.
To sai mu duba, tunda za a aiki, kana da tiyata da za a aikin. To mun duba tiyatar, sai mu duba kuma mu ga kayan aikin cikin tiyatar, kana da su, watan fitilun nan da gadon da za a kwantar da mara lafiya da AC, saboda kaga mace in tana naƙuda tana shan wahala, ta gumi. To sai ka sa AC a cikin labor room ɗin, su suction machine, abubuwa dai duk da ya kamata kana da shi. To kaga an magana infrastructure da equipment. Sai kuma ka kawo mana list ɗin ma'aikatanka, ya zama kana da midwife, nurse wanda ita take karɓar haihuwa, sannan kana da likita da yake da experience ko qualification a harkar cesarean section ɗin, shi ma sai ka duba. Kuma dubawar ba wai ka ba mu takarda ba, muna so mu gansu, mai tracing ɗinsu. In ya ce kamar a asibitin Murtala yake aiki, sannan kuma yana zuwa ne maka aiki a nan, to sai ka duba, sai mu duba Sai mu hada da ɗaya ma'aikatar tamu, yar uwanmu, Health Services Management Board.
Dakta, ban katse ka ba. Batun nan da kake yi, shin wanda zai buɗe wannan kamar asibiti sai lalle likita ne ko kowa idan yana da nasa hali da zai iya buɗe asibitin?
A'a, ai Asibiti ba wai sai likita ne ba. In kana so za ka iya budewa. In dai ka yi fulfilling duk abin da ya kamata. Kai administrator ne ko kuma mai asibitin ne, za ma ka iya kawo administrator ya riƙe maka.
Requirements da ake buƙata.
Amma a tabbatar duk wanda suke providing services to mutane, to al'ummarmu, mutanen da ya kamata ne, sannan kuma kana da ginin da ya kamata, kuma kana da equipments da ya kamata a yi wannan aiki. To idan mun tabbatar kana da shi, shikenan, sai mu baka approval.
To, dakta, wani irin kira za ka yi wa al'umma akan su bi wannan tsare-tsaren naku da kuka ajiye? Wani irin kira za ka yi musu?
Yawwa, to al'umma da zan wa magana kafin in zo al'umma, su these stakeholders, watan kaga masu Masu private hospitals, masu shagungunan magungunan Hausa, masu shagungunan pharmacy, masu maternity homes, masu laboratories kamar irin su Providian, Mikyo, irin wa'annan.
Ruwa da tsaki kenan.
Yawwa, su za mu yi wa kira kuma mu kare musu pleading cewa a tabbatar duk services ɗin da ake bawa jama'a ana yin shi a bisa ka'ida. Yawwa, saboda shi duk ci gaba is about services ɗin da kake bawa al'ummarka. Mutum ya zo asibiti a yi mar abin da ya kamata, ya ji daɗi, ya tafi, sai ya ƙaro ma mutum 10. To inda ake samun problem kaga idan ana short changing mutane. Saboda haka ina kira da su kowa ya gyara irin services ɗin da yake providing, from structure to personnel ɗin shi da kuma irin services ɗin da yake bayarwa. Za mu dinga zuwa muna supervision, kuma muka yi supervision ɗin, duk wanda muka kama cewa ba daidai yake yi ba, akwai hukuncin da zai biyo baya.
Akwai batu na masu tallace-tallacen magunguna a cikin gari wanda za ka gansu suna yawo da su aka. Shin wani mataki kuka ɗauka akan irin haka, kuma wani illa irin wannan magungunan suke da su ga al'umma?
Na'am, yanzu wannan ma a halin da muke ciki ba wanda yake ba mu challenge irin su. Saboda za ka ga akwai wanda suke da shaguna, akwai kuma wanda yawo suke. To wa'annan da suke yawon da muka yi sampling, za ka ga wajen 50% ɗinsu ba ma 'yan jihar Kano ba ne. Shigowa suke, wasu daga Jigawa, wasu daga Zamfara, wasu daga Katsina, wasu daga Azare, daga neighboring states. Sai su shigo da safe, sai su baje kayayyakinsu, su yi abin da za su yi, yamma na yi fit sai su ware, sai su tafi. Yau to kaga irin wannan sun fi wahalar kamawa. Yanzu bari in baka typical example wani da muka bi shi. In ka je gaban asibitin Malam Aminu Kano, kaga asibitin koyarwa ne, amma sai ka ji ya sa loudspeaker yana cewa ni lokacin da likitocin Aminu Kano suka kasa, lokacin aiki na yake farawa, suna turo patient gurina. Kuma za ka ga mutane sun yi layi, mutum 10, 20 suna jiransa.
An hure musu kunne.
To kaga duk wannan muna kiran shi inappropriate practice. Ba za ka zo kan titi kana sai da magani ba, kuma kana downplaying asibiti, kana cewa wai ai in sun kasa, kai kuma lokacin aikin ka yake farawa. Kaga aikin daban-daban ne. Ko ina a duniya in ka je ana amfani da traditional magunguna suna yi. Ko UK ka je, United Kingdom, suna da shagunguna na magunguna su na gargajiyarsu. To amma ana so ya zama maganin da kake siyarwa sai an gwada an ga menene a cikinsa. To kaga wannan hurumin mu ne mu tabbatar bai da illa ga jikin mutum, saboda so da yawa a asibiti sai ka ga wani an kawo shi kodarsa ta yi knock, ko hantarsa ta yi knock, ko zuciya tana nema ta tsaya, sai a ce ai ya kurkudu wani magani ne.
Na to dakta, muna ƙoƙarin gangarawa cikin wannan batu, amma dai ka dan tsakuro bayani na ganin mai muhimmanci akan illa irin wannan magunguna, kuma lokaci ya daga mana hannu. Muna godiya matuƙa da lokacin ka da ka samu.
Dakta, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Godiya muke.
Na gode.
To masu kallon mu, yadda hirar mu ta kasance kenan tare da Dr. Usman Tijjani Aliyu, wanda babban sakatare ne a wannan ma'aikata kenan, wato ma'aikatan da ya shafi abubuwan da suka shafi kiwon lafiya, kama daga asibitoci masu zaman kansu da masu sayar da magungunan gargajiya da dai shauransu. Da fatan dai an ji irin shawarwarin da ya bayar kuma za a ɗauka a yi amfani da su. Bara mu je dan hutun takaitaccen lokaci, jim kaɗan muna dawowa.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. TY Shaba tare da bakuwarsa ta yau sun shigo kuma sun shirya tsaf, inda yanzu za mu shiga wannan shiri gadan-gadan, wato shirin nan na dandalin Taurari kamar yadda shi yake. Kin san sai an dan wata Eh, ba shi yasa ni ma na ce bari in dan gwada an gani ko abin.
Sai an yi dan yi break. Ai kai wuri ka dashe ya kai. Tiwa, barkanka da shigowa.
Madalla Naomi da Muhammad, da fatan kun waye gari lafiya. To Allah Ubangiji ya yi mana jagora. Bari mu shiga cikin shirin. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari, wanda yake zuwa muku a daidai wannan lokaci tare da ni Tiwa Shaban daga tashar Hausa Zalla ta Arewa 24. Idan kuna biye da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙawa musamman cikin duniyar nishaɗi, masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da waƙoƙi, domin zaƙulo muku fitattun mutane wanda suka yi fice a harkokin fina-finai, waƙa, masu kyamara, masu kwalliya, masu shiryawa, har ma da masu bada umarni. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin matashiyar 'yar jarida wanda da tana cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, amma yanzu ta tarkata kayanta zuwa aikin jarida kacokan. Ku biyo mu ku sha kallo tare da Maryam Ibrahim Salisu. Maryam, Dandalin Taurari na miki barka da zuwa.
Na gode ƙwarai.
To gashi na yi shimfiɗa na ce matashiyar 'yan jarida wacce da tana cikin duniyar fina-finai ta Kannywood, duk da cewa dai ba jaruma bace, amma ta ba da gudunmawa wurin ayyukan fina-finai, kuma yanzu kin kwashe kayan ki kacokan zuwa aikin jarida. Kafin nan, wace ce Maryam Ibrahim Salisu?
Kamar dai yadda ka yi magana, ƙara gabatar da kaina, suna na Maryam Ibrahim Salisu, kuma kamar yadda ka ce, yanzu na tsinci kaina a harkar journalism tsindin tsindin. Kuma kamar yadda kake faɗa, da ina cikin masana'antar Kannywood. Eh to, zan iya cewa ina ciki kamar kaso 20 ma, ba ma zan iya ɗaukar 20% a ciki, saboda na yi aiki da kamfanin Right Time, kuma daga nan ma sai na samu experience ɗin abubuwan da Kannywood suke yi, har na je gani ma na samu na yi producing ɗin wani program haka, duk da ma dai ba a samu daman ci gaba da harkokin ba, amma from there na samu dai wannan experience. Kuma ina ganin abubuwan da suke yi, yanda suke rubuta script su karanta ko su fita location da dai sauransu, abubuwan su dai.
Maryam, ga ki kowa ya san ki a Right Time Multimedia, kuma kin ba da gudunmawa, har ma akwai wasu program da kika zama kin yi presentation a ciki. Me yasa kika ajiye waɗannan ayyuka da kike yi na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kika tsinci kanki a birnin Abuja kuma harkar jarida kike zalla? Me ya jawo haka?
To ai ba za ka ce na ajiye wayannan abubuwan ko na ajiye shi. Kowanne dan adam a rayuwa yana son ci gaba, kuma in ka samu ci gaba sai dai ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba wai na ajiye wayannan abubuwan ba, saboda in aka ce journalism yana kunsan wayannan abubuwan.
Su ma suna ciki.
Bangare na harkar Kannywood, ni ba yar ba jaruma ba ce kamar yadda ka faɗa. I think duka ya ƙunshi harkar media, saboda a ta ɓangaren Kannywood ana documentaries, ana voice over, duk abin da ya ƙunshi harkar jarida. Kawai yawancin abin da ba sa dubawa, ba su rajaya a kai ba, shine harkar labarai. Shine yanzu ya ɗan bambanta na da su, amma duka wayannan abubuwan ban ce duka na bar su ba.
Duba da cewa da a cikin Kannywood kike kuma kin ba da gudunmawa musamman a wannan kamfani na Right Time Multimedia, yanzu kuma kin tsinci kanki a Abuja a harkar aikin jarida tsantsa, ba harkar fim ba. Ya kika ga bambanci tsakanin abin da kike yi da wanda yanzu kika samu kanki a ciki?
Eh to, gaskiya akwai bambanci da bambancin, amma kuma bambancin ba wani bambanci ba ne mai yawa. Shi wancan kana zaune ne a wuri ɗaya, sai dai maybe wani producer ko director ya zo ya ce ga abin da za ka yi, ga abin da ga jarumai kenan, dan ni ba jaruma ba ce gaskiya. Na dai aiki a kamfanin dai, ina taimakawa mai kamfanin ne, su bana fitowa a jaruma kuma bana engaging a cikin abubuwansu. To amma yanzu da na zama 'yar jarida, ina aiki kamar yadda ka faɗa a Abuja, sai yawancin abubuwa report ɗin da nake ɗauka na zo ne, ni zan fita in je in yi abubuwa na da kaina. Kaga sakamakon wancan sai dai in dan taimaka, an yi kaza, an yi kaza, ya aka yi, su waye suka zo, su waye suke buƙatar kaza. Kaga is very very different from wanda nake yi yanzu. Da kaina zan fitan, abu yana faruwa za a tura ni, musamman ma yadda ina reporting ma da Hausa, a ko ina ina iya aiki, so ba ni da specific bit ɗin da zan yi aiki.
Yanzu kamar alal misali, ga ki kin tsinci kanki a can wajen, waɗanne irin abubuwa kike yi, ko kuma a'a, Irin wannan ayyukan naki ya ƙunshi kina ɗauko rahoto da bayanai daga wannan irin wurare ne kike ɗauko irin wannan rahotanni?
Eh to, gaskiya a cikin garin Abuja ba inda ba ma shiga ɗauko labarai. Gaskiya idan ta kama special report za mu tafi ƙauye. Yanzu kamar kwanaki akwai ƙauyen da muka je ma da aka ce birarruka ma suna tara mutane.
To.
So ka gani a ko ina za mu shiga, za mu je National Assembly, za mu je APC irin National Secretariat ɗinsu, za mu je PDP, duk inda ka sani dai wanda dai manyan 'yan siyasa da sauran abubuwan da yake faruwa a gari, za mu tsinci kanmu a gurin, kuma za mu je mu ɗauki rahoto mu zo mu baza al'umma su san me yake faruwa.
A matsayinki na ya mace, gashi kin faɗi wasu wurare da kike shiga domin gudanar da aikinki, wani irin ƙalubale musamman ke mace ko ku mata kuke fuskanta duba da irin yadda kuke mu'amala da wasu manyan mutane, wasu ƙananan mutane, wasu matsakaitan mutane? Ya kuke, ya abin yake zuwa muku?
To, a gaskiyar magana ita ce babu abin da za ka yi ka ce ba za ka samu ƙalubale ba, domin duk abubuwan da kake a ce baka samu ƙalubale ko kaɗan ba ma, to ina tunanin ma ba ma ka fara ma shiga kan abin da kake yi din ba, dole za ka samu ƙalubale. Amma alhamdulillah, duba da ƙalubalen da muke samu, ayyukan namu suna ci gaba, suna yin kyau. Akwai ƙalubalen aikin jarida shine akwai yanda za ka je ka nemi abin da kake so ma ba za ka samu ba. A ƙarshe ma a dinga ƙoƙarin ko za a dake ka ko irin kyaran nan dai da ake yi saboda ba a so ka ɗauki wannan labarin. Wani ma labarin ma zai ƙaru ne, shi da kanshi ne zai ƙarar da shi, sai kaga kamar baya so. To yawanci sai muka ga idan mu ma babu mu, su ma babu su, saboda duk abubuwan da za su yi idan 'yan jarida ba su yaɗa shi ba, to babu ma wanda zai
Ku wakilai ne na ɓangaren su da kuma ɓangaren al'umma.
Eh, babu wanda ma zai san me ake. Amma kaga yawanci security nan sai su zo su dinka yin wani abubuwa da bai kamata ba, suna kamar irin korar 'yan jarida da sauransu. Ka ganin ma ƙalubale ne.
Gaskiya ne.
Ƙalubale ne wanda muke samu, wanda mu muna ganin cewa mu ɗin nan fa ba wasa muka zo yi ba, ba kuma kallo muka zo yi ba, mu aiki ne ya kawo mu.
To, aikin ku kuka zo yi.
Eh, bai kamata a ce a yi mana haka ba.
Ga wata tambaya mai kama da juna. Kin yi rahoto, kin kai wurinku, an harba, an sa a intanet, an gani, an karanta. Wani rahoto ne kika taɓa kawo aka yi amfani da shi, kika yi da na sanin me yasa na yi wannan rahoton, me yasa aka haska wannan abun? Kuma wanne rahoto kika yi da aka haska shi aka nuna, kika yi alfahari da fitar wannan labarin? Guda biyu ne.
Gaskiya dai babu, har yanzu babu wani rahoto da na yi da na yi da na sanin shi gaskiya har yanzu, tunda a gaskiya duka abubuwan da kake ganin zai kawo maka matsala za ka yi ƙoƙarin ka yi avoiding ɗinsa, ba za ka yi ƙoƙarin ka saka shi ba duk da kana
Za ka yi ƙoƙari. Amma na san ba za a hana a samu wanda kika yi kuma kika yi alfahari da tutiya da cewar ke kika yi ba.
Exactly. Akwai wani aiki da na yi na ji daɗinsa wanda muka yi, ko in ce akwai lokacin da 'yan fim suka je gurin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya yi musu zance, ya yi magana da su da Hausa. To kusan har sai da bidiyon mu ma aka dinka yi. Gashi dai mu muka yi shi muka ɗora shi, sai muka ma samu labarin cewa mutane suna ɗaukan shi da logon mu da komai suka koma sai da shi.
A ƙarshe, wani jan hankali zaki wa mata domin su yadda da cewar aikin jarida aiki ne wanda mata za su iya yin aikin jarida?
To gaskiya abin nan To abin da zan ce wa 'yan uwana mata, kada su ji tsoro, su fito su yi ƙoƙari su zage dantse su ga su ma ana damawa da su. Aikin jarida yana da daɗi, kar su ga dubi ƙalubalen cin sa, domin yadda za ka samu opportunities inda kake tunanin ba za ka je ba ma za ka je, wanda kake tunanin ba za ka yi masa magana ba ma kina da rights ɗin da za ki je kai tsaye ki masa magana saboda ke 'yar jarida ce.
Maryam, muna godiya da kika shigo cikin shirin Dandalin Taurari. Muna miki fatan alheri, Allah ya mai da ke gida Abuja lafiya. Mun gode.
Na gode ƙwarai da
To jama'a, duka duka a haka shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikatan da suka taimaka shirin ya zo gare ku kuka kalle shi tartara. Shi Tiwa Shaban nake a kullum nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin Dandalin Taurari. Jama'a, mu zama lafiya. Naomi da Muhammad, pa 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 gare ku.
To, 'yar jarida da Tiwa Shaban.
Jarida. Ashe namu namu ne ɗin ma.
Naku naku ne.
Namu namu ne.
Kwarai da gaske. Yau abin dakan ɗaka shi kan ɗaka, suyar ɗaka cinyewa a ɗaka.
Inda 'yar jarida ce. A sake maimaita.
To ai ya kamata dakan ɗaka shi kan ɗaka, suyar ɗaka cinyewa a ɗaka.
A, ka sake Na ga an gama.
Wai a ɗan yi ƙari ne dama, dakan ɗaka shi kan ɗaka.
An ce tankaɗen tsakar gida ko ga su nan dai da dama.
Ah, bara kawai.
Da sauransu da dama, haka Tiwa yake faɗa.
Da sauransu da dama.
Eh, ƙwarai da gaske.
To Tiwa, godiya muke ƙwarai da gaske. A masu kallon mu, da wannan shirin na Dandalin Taurari za mu naɗa tabarman shirin wannan rana, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kada dai ku manta ku dinga ɗan gyara ƙafa, musamman mata, ba ma mata kaɗai ba, har ma da maza, ana zuwa ana ɗan gyara kafan nan da hannu ta zamani. Muhammad.
Kada a manta, ta ce mata a ringa gyara ƙafa, da an ce maza, to kowa da kowa ma dai a ci gaba da gyara kafa.
Kowa ma da kowa ya je gyara, daga tsofaffin har manya har yara gaba ɗaya nan ga zo a ba a wankewa yara.
Eh, ba a goge kafafunsu, fatar ba ta da kwari.
Saboda ka san, wannan chemical ɗin nasu ba zai ɗauka ba.
Amma ita chemical ɗin ma ba kowanne ya kamata a ce ana amfani da shi ba.
Ba kowanne ba.
Ya kamata a bincika a ga wanda kada fata ta zo tana cinyewa. Ya san mafi akasarin wannan chemicals ɗin idan ba a tantance ba a kimiyyance wasu suna
Gaskiya. Sai ma fa ka gwada, an kaga bai maka ba sai ka canza, bai zama lalle ka sa wannan chemical ɗin ba ka wanke da shi ba.
Ƙwarai da gaske. Masu kallo, da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin dukkanin shirye-shiryen da muka gabatar a wannan safiya. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu sake shigowa domin ɗorawa daga inda muka tsaya a cikin shirin na Gari Ya Waye. Amma Naomi, ya ne?
Ya, gashi nan dai. Muje?
Kin shirya tafiya?
Na shirya.
To shi ke da mu.
To masu kallon mu, sunana Naomi David tare da abokin aiki na
Muhammad Abubakar Suleiman ke cewa sai gobe idan Allah ya kai mu, muna nan tafi tare da wasu shirye-shiryen ɗimbin su a cikin jerin gwanan shirye-shiryen mu na Gari Ya Waye. Gobe za mu wayi abubuwan da suka shafi zamantakewa ne. Kada a manta a kasance tare da mu. Halin yanzu, ma'assalam.